Sahabbai tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana rayi aka sami bambancin fahimta. Bambancin fahimtar nan ta yi girma, ta riƙa, don da yawa in ka faɗi wannan za a ce bambanci ne cikin furu'a. Babu shakka sabanin duk da yake zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin furu'a ne, amma kowa ya san sabanin da ya kai a ɗauki takobi a zubar da jini, to kuma an wuce maganin furu'a. To kuma saɓani ya kai har an yi wannan tsakanin al'ummar musulmi duk a cikin arra'ilul awwal, a cikin mafificin zamunna, amma bai taɓa sanyawa a wani ya kyari wani daga cikin sahabbai ko wani ya ki wani. Mun san mawkifin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, a Siffin a kan ‘yan uwansa min al-asharati al-mubashirin bil janna, Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah da Sayyiduna Zubair, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu yarda. Dan haka mu ɗauki karantarwa da karantarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin raya wannan ‘yan uwanta na musulunci. Ta'ifiyyar da muka ɗauke ta, muka ƙaddamar da ita, muka canza abin da Allah ya assala na ‘yan uwantar musulunci, muka mai da shi ‘yan uwantar ƙungiya, muka mai da wanda yake ƙungiyarmu shine ɗan uwanmu, wanda baya ƙungiyarmu ba ɗan uwanmu ba ne. A ƙungiyoyin ma muka yi ta ci gaba da gutsutsura su. To wallahi wannan ba zai yarda da Allah ba, wannan ba zai zama ƙarfi ga addinin musulunci ba. Sai mun dawo mun fifita alaƙa da dangantaka da ‘yan uwanta na addinin musulunci. Wannan ba zai hana al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ba, ba zai hana wanda suka cancanta suka cika wannan sharuɗan na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna su yi umarni da kyakkyawa su yi hani da mummuna ba. Allah Ubangiji ya saka musu shaida alkhairi. A su kam sun ba da, sun yi ba taka irin nasu rawa. In aka kalli Shek yanzu a shekarunsa, aka kuma duba tun shekara 40 yake fitacce ko fiye da 40, ko ni da na san su yanzu ya kai shekara 40 da wani abu, ko ni da shekaru na ba su kai 50 ba, ko da na san su ya kai shekara 40 da wani abu, kuma ko da na san su, na san su mubarrazun a majalud da'awa. Ina tuna wata rana ya zo masallaci da ke Locust Zaria a cikin motarsa a 1988 ne, yana cikin motarsa da kanshi yake tukawa kirar 1986, wato babbar mota da sai ka ƙirga masu ita a gari a wannan lokacin. Ya gama abin da zai yi a masallacin, ya tuko ya zo gidan mahaifina. Muna yara ƙanana, ya zo shi kaɗai, babu ɗan agaji, babu ɗan rakiya, babu kowa. Ya zo suka gaisa, suka yi zumuncinsu. To tun kafin 1988 ɗin nan, na san Sheikh a cikin majalun da'awa, kuma ina yawan gaya ma mutane, in ka ɗan ɗibe waɗannan shekarun cikin shekarun, sai ka ga wasu irin shekaru suke da shi. Amma tun lokacin suke jagorori a majal ɗin da suke shahara a ciki na aikin addini. Don haka wannan ƙalubale ne ga matasa. A wani ɗan uwa yana faɗa min, ya ce ka kalli irin su babanmu Sheikh Dr. Usman Bugaje. Dr. Usman Bugaje har yanzu kila bai rufa 70 ba, ko ya rufa kaɗan ya ƙara akan 70. To amma Dr. Usman Bugaje tun kusan shekara 40 da ya wuce suka samar da Islamic Trust of Nigeria, wanda take Islamic Trust of Nigeria ɗin nan, ko majalisar malaman Nigeria gaba ɗaya suka haɗu yanzu suka samar da irin ta, ya kamata a yi musu jinjina. Tun kusan shekara 40, shekara 40 ba biyu yanzu ko uku, suka yi wannan shahararren international conference din na Islam in Africa, wanda bayan shi ba a ƙara irinsa ba. A kila za ka iya cewa a dukkan West Africa ma, ba a Nigeria ba. Tun suna shekara 20 da wani abu ko 30 da wani abu. To wannan gaskiya ƙalubale ne mai girma ga matasa na wannan lokacin. Dan shekara 25 kada ya ɗauka lokacinsa bai yi ba. Su malam gaskiya sun yi nasu, kuma suna sa abin da ake sa in an sai abinci, ya ke ce a irin a'a ƙari din gyara, suna sa gyara ne. Kuma duk abin da kaga suna yi yanzu, to dan ƴaƴansu da ya kamata su tsaya su yi, sun yi ƙasa a gwiwa ne. Duk wani abu da za su tashi su yi a majalun da'awa da sauran ayyuka da dama, to gaskiya ya kamata a ce a yanzu ƴaƴansu ne ke wannan ayyukan, su kuma suna ba su shawara, suna shiryar da su. Kila sai dai a ce an zo samina.
Ko an zo workshop an gayyace su don a amfana da khibrarsu, amma ba wai har yanzu a ce su ne suke waɗannan ayyukan ba. To lallai ya wajaba ga matasa su tashi kuma su zama suna istirshad da hikima ta dattijai, ta magabata. Ba za ka taɓa wadatuwa da hikimar magabata ba sai idan da rayuwa za ta zama ta fara sabuwa, shi kuma Allah subhanahu wataala bai shirya sunnar rayuwa akan haka ba. Don haka ina kira ga matasa, da zan ce yan uwana matasa, sai na tuna in dai ba dan kallon su shek ba, ni ma na fita daga wannan sahun yanzu. To ina kira zuwa ga yan uwana matasa, tun da su shek suna nan, don Allah a tashi a yi abin da ya wajaba. Kuma zamanin rarrabuwa tsakanin al'umman musulmi, zamanin tanabuz bil alqab, zamanin jefe-jefe da sifofi, zamanin a faɗa da ƙaddamar da ƙananan saɓani akan manya-manyan ƙabaya da suka haɗa al'umma, to ya kamata wannan zamanin ya wuce, saboda mun sani inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Idan muka bari muka ci gaba da rarraba, to Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka don Allah ayi haƙuri, kuma duk yanda kake ganin wani fahimta, duk yanda kake ganin wani abu babba ne,
Ya ci gaba.
babba ne, kuma ba zai hana ka haɗa inuwa da wani. To ka ƙoƙari ka mayar da shi zuwa ga malamai. Kila malamai za su nuna maka fuskan da ya fi wannan muhimmanci wanda ya haɗa ku da wancan wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ya saka wasu shaida alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsu cikin amfanin bayin Allah, cikin ƙarin ɗaukakan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh kuma Prof, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya marayuwarka albarka. Muna roƙon yadda Allah ya kawo ka lafiya kai da tawagar da suka rako ka, muna roƙon Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa maka wannan ladan aikin a cikin mizanin ayyukan alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimakon mu gaba ɗaya, ya haɗa kawunan mu yadda za mu fahimci halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Professor, muna godiya, muna maka addu'a Allah mai da kai gida lafiya.
Zamanin sahabbai, tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana rayi aka sami bambancin fahimta. Bambancin fahimtar nan ta yi girma, ta riƙa, don da yawa in ka faɗi wannan za a ce bambanci ne cikin furu'a. Babu shakka sabanin duk da yake zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin furu'a ne, amma kowa ya san sabanin da ya kai a ɗauki takobi a zubar da jini, to kuma an wuce maganin furu'a. To kuma saɓani ya kai har an yi wannan tsakanin al'ummar musulmi duk a cikin arra'ilul awwal, a cikin mafificin zamunna, amma bai taɓa sanyawa a wani ya kyari wani daga cikin sahabbai ko wani ya ki wani. Mun san mawkifin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, a Siffin a kan ƴan uwansa min al-asharati al-mubashirin bil janna, Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah da Sayyiduna Zubair, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu yarda. Dan haka mu ɗauki karantarwa da karantarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin raya wannan ƴan uwanta na musulunci. Ta'ifiyyar da muka ɗauke ta, muka ƙaddamar da ita, muka canza abin da Allah ya assala na ƴan uwantar musulunci, muka mai da shi ƴan uwantar ƙungiya, muka mai da wanda yake ƙungiyarmu shine ɗan uwanmu, wanda baya ƙungiyarmu ba ɗan uwanmu bane. A ƙungiyoyin ma muka yi ta ci gaba da gutsutsura su. To wallahi wannan ba zai yarda da Allah ba, wannan ba zai zama ƙarfi ga addinin musulunci ba. Sai mun dawo mun fifita alaƙa da dangantaka da ƴan uwanta na addinin musulunci. Wannan ba zai hana al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ba, ba zai hana wanda suka cancanta suka cika wannan sharuɗan na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna su yi umarni da kyakkyawa su yi hani da mummuna ba. Allah Ubangiji ya saka musu shaida alkhairi. A su kan Sun yi ba taka irin nasu rawa. In aka kalli Sheikh yanzu a shekarunsa, aka kuma duba tun shekara 40 yake fitacce ko fiye da 40, ko ni da na san su yanzu ya kai shekara 40 da wani abu, ko ni da shekaru na ba su kai 50 ba, ko da na san su ya kai shekara 40 da wani abu, kuma ko da na san su, na san su mubarrazun a majalud da'awa. Ina tuna wata rana ya zo masallaci da ke Locust Zaria a cikin motarsa a 1988 ne, yana cikin motarsa da kanshi yake tukawa kirar 1986, wato babbar mota da sai ka ƙirga masu ita a gari a wannan lokacin. Ya gama abin da zai yi a masallacin, ya tuko ya zo gidan mahaifina. Muna yara ƙanana, ya zo shi kaɗai, babu ɗan agaji, babu ɗan rakiya, babu kowa. Ya zo suka gaisa, suka yi zumuncinsu. To tun kafin 1988 ɗin nan, na san Sheikh a cikin majalun da'awa, kuma ina yawan gaya ma mutane, in ka ɗan ɗibe waɗannan shekarun cikin shekarun, sai ka ga wasu irin shekaru suke da shi. Amma tun lokacin suke jagorori a majal ɗin da suke shahara a ciki na aikin addini. Don haka wannan ƙalubale ne ga matasa. A wani ɗan uwa yana faɗa min, ya ce ka kalli irin su babanmu Sheikh Dr. Usman Bugaje. Dr. Usman Bugaje har yanzu kila bai rufa 70 ba, ko ya rufa kaɗan ya ƙara akan 70. To amma Dr. Usman Bugaje tun kusan shekara 40 da ya wuce suka samar da Islamic Trust of Nigeria, wanda take Islamic Trust of Nigeria ɗin nan, ko majalisar malaman Nigeria gaba ɗaya suka haɗu yanzu suka samar da irinta, ya kamata a yi musu jinjina. Tun kusan shekara 40, shekara 40 ba biyu yanzu ko uku, suka yi wannan shahararren international conference din na Islam in Africa, wanda bayan shi ba a ƙara irinsa ba. A kila za ka iya cewa a dukkan West Africa ma, ba a Nigeria ba. Tun suna shekara 20 da wani abu ko 30 da wani abu. To wannan gaskiya ƙalubale ne mai girma ga matasa na wannan lokacin. Dan shekara 25 kada ya ɗauka lokacinsa bai yi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani ɗan ci gaba ne daga cikin silsiloli na karatu da muke ta ɗan yi akai-akai dangane da abin da ya shafi wato su maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kullum muke ta samun cece kuce da su, musamman akan babban waliyinsu wanda waliyattakansa ta tashi bayyana a ƙasan Amerika, a garin Los Angeles a cikin California, wato waliyin California wanda suka fito mana da karamominsa kwana-kwanan nan. Ana ta yayin karamomi kwanan nan, alhamdulillah ana samun ci gaba, waliyai suna ƙaruwa. Ga wani ma karamarsa da ta tashi bayyana ta bayyana a garin California. Jafar. To, alhamdulillahi, abin da yasa za mu dinga musu ɗan wannan tsokacin domin mu tsayar da su akan haddinsu, su tsaya a iya yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da su, ba tare da sun goce sun ɗora sun ɗauki wani abin da ba na mutum ba sun bashi. Babu abin da yake ban mamaki a lamarin salafiya kullum, abin da yake ban mamaki sama da yadda suke ganin kowa malamansa ba su iya ba, malamansu ne suka iya. Yau ɗin nan kana magana akan Jafar, ji suke kaman kana magana jijiyar wuyarsu ba ta tashi in ana taɓa manzon Allah yanda jijiyar wuyarsu take tashi in ana taɓa Jafar. Ku lura da kyau wallahi. Maƙiya annabin nan ku bi su sau da ƙafa. Wallahi tallahi za ku ga lokacin da ake duk wani abu da ya shafi manzon Allah, jijiyar wuyarsu ba ta tashi sama da yanda idan an yi magana akan Jafar. Hankalinsu zai tashi, za su rasa me yake musu daɗi. Kuma kai Da ka fito kai wannan magana akan Jafar, ba zagin sa kai ba, ba cin mutuncin sa kai ba, ba wani abu kai ba, ka faɗi abin da kake ganin sa haƙiƙanin gaskiya ne, kake so su duba su gyara. To dama mun gaya muku, kaza garin tone-tone take tono wukan da zai yanka ta. Garin tone-tonen kaza ta tono wukan da zai yanka ta. Kar ku dame mu da batun Jafar. Za mu yi ta fito muku da al'amuran da za ku yi ta shan mamaki, wanda laƙi balalakum biha, ba za ku iya fuskantar mu da ita ba. Na'am, zagi za ku iya. Na'am, cin mutunci za ku iya. Na'am, za ku iya duk abin da kuka ga ranku ya raya muku za ku iya. Amma ƙadiyar shine filin dagan ilimi. Filin dagan shine karatu. Idan an ƙure Jafar za ku iya ƙwatansa. Idan an matse shi a ilmance za ku iya ƙwatansa. A nan ne karatun yake. Amma zagi, cin mutunci, ƙazafi, ƙarya, cin mutunci, ɓatanci, duk ba wanda ba za ku iya ba, mun sallama. Amma ƙadiyar shine muna tambaya, in mun ƙure Jafar a ilmance akwai mai ƙwatansa? Shi dai baya raye. Da yana raye kan da ya gama zan fama, amma da baya raye ya bar baya, ya bar baya haka ku ce ga kunan maƙiya annabi ya bar ku. To za ku iya ƙwatansa a ilmance? Shine karatun da ake, za ku iya. Babu shi za ka yi ba, ba zagi za ka yi ba. Kuma har yanzu wannan duk abin da ake yi, wallahi karatuttukansa da na sa a kawo min ba su shigo hannuna ba har yanzu. Ku ɗin ne dai kullum za mu ga wannan ya ɗauko ya turo min, ina buɗe WhatsApp sai in ga message kaza kazan ka dan har zagi ba. Zagi, a zagi iyayenmu, a zage mu, cin mutunci, a ɗuɗɗura mana ashar. Ga Malam Jafar, kaji yanda ake batun karatu. To na farko dai wanda kai ka turo kai zagi, muna ba da hanzari. Ba mu san iyayenka ba, ballantana mu rama. Eh, alhamdulillah mu kuma har ka san iyayenmu ka zage su, amma alhamdulillah mu ba mu san iyayenka ba. Na farko saboda ba su da kimar da za a san su. Na ɗaya kenan, ballantana mu rama zagi. Abu na biyu, shi Jafar ko da ba mu san iyayensa a fiska ba, amma muna da labarin cewan iyayensa, mahaifinsa a garin Daura an ce gidansu gidan Tijjanawa ne, mahaifinsa ba Tijjani ne. To mahaifinsa ya ci albarkacin ƙimar Shehu Tijjani. Da ba dan haka ba, dan in gwada maka yaren zamani kowa yana iyawa, sai in zagi iyayen Jafar a madadin iyayena da kuka zaga. Amma ba zan zagi iyayen Jafar ba, ba zan kuma zagi iyayenka ba saboda ban san su ba. Ba su da ƙimar da darajar da zan san su. Kai ne ka san nawa iyayen ka zaga. Shi kuma Jafar iyayensa Tijjanawa. To wannan albarkacin cewan iyayen Jafaru almajiran Shehu Tijjani ne, ba zan zage su ba. Shi ma Jafar ɗin ba zan zage shi ba, amma kuma zan bulale mai baya da ruwan hujja, in danna shi ya faɗa, in ƙaryata shi, in jawo littafi in biya mai, in mai signing, in ce Jafaru jahili ne kai. Eh, kuma wallahi ba mai kwatansa. Za dai ka yi ihu, za ka yi zagi, za ka yi cin mutunci, za ka zo nan, amma ka ƙwace shi ba zai kwatu ba. Na riƙe 'ya'yan marainansa daram, ba za ka iya kwatansa ba wallahi. Da haka yan uwa, kamar yadda muke faɗa, har yanzu karatuttukan sa wasu kuma duk magana inda kuka turo min na Jafar, na rantse da Allah sai na yi karatu a kai. Duk kai ba ka turo min ba, ku sake in ga hoto na kun manna da hotonsa yana magana, to na san sako kuke turo min. Na rantse da Allah sai na yi karatu a kai, kuma zan ba shi amsa mai kyau wanda ko yana nan sai dai yayi shiru, ballantana ku yayan afrak na shi, ba abin da za ku iya. A ilimance dai kan ba abin da za ku iya. Wannan muna daɗa maimaitawa, muna daɗa jaddadawa. Yan uwa, yanzu za mu yi wani karatu, za mu sa shi ya faɗa abu biyu. Abu biyu, sai mu ɗauko karatu mu buɗe littafi yadda muka saba mu karatu, ba zagi ba, karatu, karatu, karatu. Sannan mu ba da challenges, abin da za mu harba. Duk duniyar salafiya, ya kuka ji? Ku ji ta da kyau daga bakina saboda na san me na faɗa. Duk duniyar salafiya, inda wanda zai ansa abin da za mu karanta ya ansa. Da duniyar salafiya, maƙiya annabi karan kaf ɗinku daga Najeriya har Saudiya, inda wanda zai fito mana da abin da za mu tambaye ku bisa abin da Jafaru ya faɗa ku ba mu. Ba hayaniya, ba cin mutunci, ba zagi, ba ƙazafi, ba komai. Na san me na faɗa, kalmar duk duniya tana da yawa. To sai sa na ce duniyar salafiya, duniyar salafiya, abin nan da za mu faɗa a ba mu amsa. A ba mu amsa. Amma kafin nan zan danna muku Jafar ku ji shi. In ya ji, in kun ji shi ya faɗa, Sai kuma mu biyo bayan sa mu yi masa darasu. Eh, bari ku ji shi insha Allah.
Dan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga nan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba, ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya Ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai? Kaga ko bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Na san kun ji shi da kyau. Eh, kun ji shi da kyau. Jagoran maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za ka zo ka yi istighfari, a ce istighfari babu kyau, a istighfari na da kyau, a ce salatin annabi ba kyau, a ya ce salatin annabi na da kyau, a ce hailala babu kyau, a hailala na da kyau. Ya ce su wahabiyawa tambayar da suke yi shine ba me kai ba, sun yadda istighfari na da kyau, sun yadda salatu annabi na da kyau, sun yadda la ilaha illallah na da kyau, ba me kai ba, tambayar da suke yi yaya kai da ka tashi yin istighfarin, yaya kai? In na fahimce shi yana nufin shin annabi ya ba da wani abu ya ce ga yanda za a yi, don haka yanda annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ce ga istighfari yanda za ka yi, yanda annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ba da salati ya ce ga yanda za a yi, yanda ya ce a yi haka za ka yi, a faɗansa kamar yanda kuka ji. Gabu da sadaka su ba su da iskali, don haka ba su faɗa da istighfari, ba su faɗa da salati annabi a faɗansa. Amma tambayarsa yaya aka yi istighfarin, yaya aka yi salatin, yaya aka yi la ilaha illallah. Amsa na farko, don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha ba mai faɗan wannan sai jahili. Da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru, na rantse da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa ya ce musu tubu ilallahi, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce ni da kaina da baya zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100. To ka je ka tambaya duk duniya babu malamin da ya zo, babu, in akwai salafiya ku kawo. Kaga annabi ya ce a istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi miliyan 1. Manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taɓa samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda ka yi istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taɓa. Ballantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taɓa samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba, ba taɓa samu ba. In akwai, ba fushi za ka yi ba, ba cewa za ka yi ba, cewa na yi Jafaru jahili ne, kawo ka huci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo salati, manzo Allah ba a taɓa rawaituwa daga manzo Allah ya ce kar ku yi salatin da ta wuce kafa ɗaya ba. Annabi ya bar adadi a buɗe. Idan na zo ni ɗan ɗariƙa na zauna da safe na yi 100, da yamma na yi 100, da daddare na yi 100, ya yi saboda annabi a buɗe bar abin. Annabi bai ƙayyade mana da iyaka ba, ballantana Jafaru da wauta da jahilci ya zo ya tambaya ya kai, na yadda da istighfari amma ya kai. Annabi bai ce yaya ba. Kun ji wannan tambayan? Inda akwai ba fushi za ka yi ba. Kwaci malaminka, kawo yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yi batun istighfari, sai ya ce istighfarin nan 70 za ka yi ko 100 za ka yi ko salatin nan kaza za ka yi, kawo gurin.
Za mu zo mu sa maganan salatin a gaba, za ku ji ta, ita ce nikuda na biyu da zan kama shi. Wannan ku ajiye gaba na ɗaya, jahilcinsa na ɗaya kenan. Duk duniya ba malamin da ya taɓa faɗan wannan haukan sai shi. Sai shi. To idan kun ɗauki wannan na ɗaya, to sai mu dawo. Abin da Jafar ya ce, sai ya ce ba sa inkari akan istighfari, inkarinsu akan yaya kai istighfari. Ba sa inkari akan salati, inkarinsu akan yaya kai salati. Jamil jiddan. To ku biyo ni ba na littafin. Za mu sa wa mutum bashi aljiwa hankali hankali. Kai ba salabe da suke rudan ka suka mai da kai gauɗe wawa, baka san me kake yi ba. Sheikh Jafar, wallahi Jafar ɗinka jahili ne wallahi. Bikul lil asaf ina gaya maka kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma tukunna ma ba ku fara ganin komai a jahilcinsa ba. Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa hankali. Lil asaf za mu koma cikin gidan malaman Jafar su biya masa karatu, shin fahimtar da yake da ita na yaya kai kaza. Kaga yanzu zan iya zuwa in ce Qur'ani duk mun yarda da shi, karanta Alqur'ani ba laifi, damuwan mu yaya ka karanta Alqur'ani, yaya kai aiki da Alqur'ani, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka kai. To bari ku ga wannan Madarijus Salikina ne na Ibn al-Qayyim, mai mujalladi ɗayan sa ne. To gata, bari ku ji wani abun mamaki, bari ku ji wani abu. Ya ce a shafi na 59 da ya fara magana akan Fatiha, karatu za mu baku idan akwai basalafan da ya isa ya kwaci Jafar ya kwaci Ibn al-Qayyim, bismillah, ba fushi ba zagi, zo kai bayar ka ce ga yanda abin ya zo daga Annabi. Jafar ne ya jefa ta'addi, to ta'addin ne muke so mu mayar kan Jafar. Da kansa rayayyun salafawa gashi da ya tashi yana magana akan halin zuciya, sai ya ce summa innal qalba ya'rudu lahu maradani. Ibn al-Qayyim ya ce kaga zuciya ya'rudu lahu maradani, wasu manya-manyan azimani, wasu manya-manyan cututtuka guda biyu sukan bujuro wa zuciya. In lam yatadarak huma al-abdu, idan bawa bai riski waɗannan cututtukan zuciya guda biyu ba, tarama ya bihi ila talafi, za su jefa bawa zuwa ga halaka. Wala budda, ya ce babu makawa za su jefa shi ga halaka. Wasu cututtuka biyu ya ce wa huma su ne arriya wal kibru, arriya yin riya, wal kibru da girman kai. Ibn al-Qayyim sai ya ce fadawa'ur riya, maganin riya in riya tana damunka, sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a dinga karanta iyyaka na'budu, shine maganin riya, iyyaka na'budu. To shikenan, Jafar ya ce ba istighfari ba ne damuwan mu, yaya kai istighfari. Mu ma ba iyyaka na'budu ba ne damuwan mu, yaya kai iyyaka na'budu. A ina manzo Allah ya ce iyyaka na'budu tana maganin riya? Simple, ba wani wahala. Kawo buɗe, ɗauko Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, ɗauko Muwatta Malik ɗinka, Musnadul Imami Ahmad, ɗauko ka buɗe ka kawo. A ina annabi ya ce iyyaka na'budu tana maganin riya? Karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga inda Jafar ya san gidansa, wannan gidan Jafar ne, a cikin gidansa nake mai karatu, inda ya san gidansa, ya san me malamansa suke tafiya a kai, zai fito yi wannan abin? Ka tabbatar malamin ku jahili ne, bai san gidansa ba tukunna, ballantana ga zo ka fara mana inkari. Sai ya ce wa dawa'ul kibri, ana maganin cutan girman kai da karanta wa iyyaka nasta'in, ana karanta iyyaka nasta'in, shi kuma zai yi maka maganin cutan girman kai. Sai ya ce wa kasiran ma kuntu asma'u shaykhal islam ibn Taymiyyah taqaddasa Allahu ruwahu. Yace in ji Ibn al-Qayyim, so da yawa nakan ji Ibn Taymiyyah ya ƙulu yana cewa iyyaka na'budu tadfa'ur riya, karanta iyyaka na'budu tana tura riya, wa iyyaka nasta'inu, karanta iyyaka nasta'inu tadfa'ul kibriya, tana tunkuɗa girman kai. Jamil, ba komai. Jafaru ya ce ba istighfari ba ne damuwansa, yaya aka istighfarin? Ba iyyaka na'budu ba ne damuwanmu, ba iyyaka nasta'in ba ne damuwanmu, duk mun yadda da ita. Damuwanmu shine yaya aka yi wannan kaifiyar daga Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah. Tafaddal. Gini ga wancan sai kace ka kira mu yan bidiya, to kaga manyan yan bidiya Jafaru. Kaga da Jafaru da ya san wannan, kaga ba zai fito yi wannan maganar da yake yi ba. Ku ce min ɗaya ɗaya ko? Masha Allah.
Za ku biyo mu daki daki, dan na ga alaman sai ana yi ana haskawa. Ga Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad lil Imam al Hafiz Abi Abdullah bin al Qayyim al Jawziya. Gata, ga Zadul Ma'ad na Ibn al Qayyim din again. Muna tare, ku biyo mu, za mu shiga daki daki, za mu gwada masa a juzu'i na 4. Ga abin da yake faɗa, ga abin da yake faɗa. Sai ya ce